Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ka zo da babban al'amari.
Na'am.
Wanda ba za mu iya cewa wai ba mu shirya ba ko sai mun shirya.
Na'am.
Ilimin nan mu dama mun same shi domin mu bawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To tun da ka nema, za mu gaya ma irin abubuwan da Alkur'ani ya tanada.
Na'am.
Gwani, ai mana addu'a saboda za mu shiga cikin labarin Alkur'ani mai tsarki. Ai mana addu'a.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
wa sallim.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.
Fatiha. Amin. Masha Allah. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara maka lafiya.
Wanzam. Amin.
Tun da muke da kai ba mu taɓa ganin ka nutsu, wato ka yi magana wadda misali abubuwan zai ba da mamaki ba irin wannan lokaci tun da na ji an zo magana Alkur'ani.
Ai shi Alƙur'ani mai girma yana da daraja da girma sosai, inda haka Allah Maɗaukakin Sarki a ciki yake cewa shi wannan Ƙur'anin mun sauka muku shi da harshen Larabci kuma dan ya zamanto shiriya a gare ku da kuma abin da za ku riƙe shi a matsayin abokin rayuwa.
Gaskiya ne. Wannan haka yake gwani gangarau.
To duk wanda ya san Ƙur'ani, in dai har da gaske ya san Alƙur'ani ya fahimce shi, to in dai ka zo kai ce masa Alƙur'ani, to sai ya samu nutsuwa kuma ya tsaya ya saurare ka.
Wannan haka yake, wannan haka yake a ramma.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwana.
Amin, amin, amin.
Ni ma ina bara wannan abu da ya roƙa, ni ma a haɗa da ni a ciki.
A samun jayin, muna bara.
To muna bara sarki, muna bara sarki, muna bara.
Sai ka muna Allah ya taimake ka.
Adalla, Allah ya sa Alkur'ani ya cece mu.
Amin.
Alhamdulillahi ta'ala wahidu, na gode Allah Rabbana Rahmani.
Amin.
Na yi salati ga annabinmu Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
sahabbansa, alayensa, ɗan adana ne.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka karɓi abin da duk muka aikata mai kyau na alkhairi cikin wannan zamani.
Amin. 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 Allah baka
Wannan irin hikima ta Alkur'ani ta isa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Lalle akwai al'ajabi a cikin Alkur'ani, da hani da umarni a ciki da an bayyana. Komai haƙiƙa na cikin Alkur'ani.
Na'am.
Sha'anin ma'aika har irin aikinsu du da irin zamaninsu duk yana cikin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
A ciki da zancen auliya'u,
Na'am. Bayan Allah.
kamar su Lukumanu mai hikima da zirƙan laini, duk akwai a cikin Alkur'ani.
Allahu akbar.
An yo batun wata saniya mashahuriya, duba cikin Baƙara za ka samu wannan bayani.
Na'am. Wannan haka yake. Na'am.
An yi zancen batun jirgin Annabi Nuhu da irin yawan ruwan dufana.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Allah gafurur rahim.
Mulkin Sulaimanu an faɗe shi an bayyana.
Na'am.
Lalle akwai mulki wajen Sulaimanu.
Da a cikin Alkur'ani.
Shi yake maganar dabbobi da duk tsuntsu da iska duk a cikin zamaninsa.
Da a cikin Alkur'ani. Allahu akbar.
Wannan bayani yana cikin Alkur'ani.
Allahu akbar.
An yi batun Dauda, an yi batun Bilkisu, mulkinta har da gadanta an yi bayani, da batun zuwan tsuntsu gare ta yana cikin Alkur'ani.
Allahu akbar. Alkur'ani mai girma. Alkur'ani yayi.
Ana fahimta?
Ah, sosai kam, sosai kam.
Ƙur'ani babban kundi.
An yi batun Musa da tarihinsa da zuwansa Madina har da Ɗur Sina, da irin batun da Ubangiji ya faɗa masa, aikensu shi da Haruna gun Fir'auna.
Na'am. Da a cikin Alkur'ani.
Masha Allah.
Aya guda 9 wanda Rabbi ya bashi su duk an faɗe su suna cikin Kur'ani.
Allahu akbar.
An yo batun shirin mutan Fir'auna, ƙarshen zuwan su har da tuban su gurin Rabbani.
Allahu akbar. Da a cikin Alkur'ani.
An yo batun Idrisa har da tafiyarsa da irin zamansa cikin zamani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, wai ita ma'un ce take gaya maka wannan maganar?
Kai dai bari Malam Hassan. Wai yarinyar nan ce Malam Hassan haddace mun wai ɗan tsintuwa.
Eh?
Wai tsintacciyar mage ba ta mage ta ce mun mutunci fa tas fa.
Yanzu da girman naka da komai ita take cewa ɗan tsintuwa? Haba, ranka ya daɗe baka make ta ba? Nan fa ake ta magana fa ba ma a san daga ina ma aka tsinto ta ba. Kuma kana kallo fa ranka ya daɗe ita na nan fa, nan fa ake batun cewar ma sanda ta zo auren ta ma ya mutu fa.
Wallahi kam Hassan.
Kuma fa ta ɗebi jiki ta koma sai gashi ta dawo da ya.
To haka abin yake Malam Hassan, amma yarinyar nan har ta samu damar gaya min wannan maganganun.
Kwarai da gaske, wai ai wataƙila tana son ta nuna wai ta yi baki.
Yarinyar nan ce fa mai ce min wai tsintacciyar mage ba ta. To me ma take nufi da wannan kalmar?
Ranka ya daɗe ba don ku manya ba da sai in ce baka wanka mata mari ba.
To a haɗu a zama ɗaya Malam Hassan. Ai ka san yanda al'amuran yake. Inda na biye mata yanzu ai da wani batun ake yi Malam Hassan.
To haka, haba ranka ya daɗe. Ai raina ka ta yi. To mu idan ta isa ta zo ta ƙara yi a gaban mu ta ga abin da zamu sai mun ƙasa ƙasa da ita, kuma sai mun tona asirin ta mun buɗe abubuwan da suka faru a baya. To ranka ya daɗe in ba ma raini ba kawai dan an ce ana son wata shikenan kuma sai ta zo da wannan rashin mutuncin. To ranka ya daɗe kai ba mijin mace huɗu ba ne?
Haka yake inda in Malam Hassan.
To nan fa har dama ma kake ma da ita. Kana zama sarki fa idan ka auri hudun ma har kwarkwara ma za ka iya yi.
Sosai sosai Malam Hassan sosai.
To kuma sai ta kawo wannan maganar?
Yanzu Hassan me abun yi?
To ai ranka ya daɗe ni ina ganin yanzu abin da ya kamata a yi. Dole ne a nuna mata bata isa ba, abin da ta yi ta yi kuskure. Ai a ɗauke mata wuta ma kawai. Amma ranka ya daɗe ni na san abin da za a yi.
Me za a yi Malam Hassan? Shi yasa na yi tsuru ma nake sauraron ka. Saboda ni abin gaba ɗaya ya ɗaure min kai.
To ni ina ganin abin da za a yi kawai a rinka shigowa da Dije gidan nan. Ta riƙa ganin ma Dije ko da yaushe a gidan nan.
Kuma fa haka ne Malam Hassan ko?
Ba dai tana nufin wai watakila kishi ne ba yasa take nuna hakan?
Kuma fa Malam Hassan kaga ta dawo gidan nan fa ta tare gaba ɗaya.
Ai shi kenan ranka ya daɗe. Ai a haka za a yi maganinta.
Ni fa mai unguwa na rasa gane wannan abin da muka yi, kaina ya kulle. Yanzu da muka tattaro muka dawo Bagwarawa, me riban mu? To wai meye ma amfanin zuwa mu birnin Dala? Mun je a gyara mun dawo a alakoro.
Ya Kumbo. Ya kamata ki saurari abin da zan gaya miki. Kin san faɗin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Yo to wani irin fin ƙarfi? Ni fa gani nake kamar mun yi abin nan.
Ba bakan bakatantan makai ba, ki saurare ni ki ci. Abin da ya sa na ce mu tattaro mu dawo garin Bagwarawa. Dawo da mu akai ba.
Kamar ya dawo da mu akai ni ban gane ba, ka fito kawai kai min bayani dalla dalla inda zan gane. Ni ka san ƙwaƙwalwa ta in ba wasu batutuwa ake ba ba ganewa nake ba.
Kwantar da hankalinki.
Yo ina hankali yi
wannan batu kike so kike ki magana yawa. Na san in dama na san inda kike so To kwantar da hankalinki in dai batu na salalla ne.
To eh mana.
Mun dawo garin da za a same su.
Ta ina mai unguwa? A can ma me aka bare a nan?
Kai ya Kumbo. Ni dai ina kyauta zaton wato za a ɗauki makararki tare da salalla.
To menene? Menene? Ai da wuya ta karka ganda daɗi ya kai ka ba gara a kai ni da randunan sulallan ba?
To, ba wannan ba. Ki tsaya ki saurare ni ki kwantar da hankalinki.
Ina jin ka, ina jin ka faɗi dai wai wannan ita tafiyar ta waye ne?
Ta mai garin Bagwarawa ce mana.
A'a, mai unguwa ban fahimta. Kana nufin ka ce mai ƙasa ne ya ce mu dawo?
Shi ne mana.
To ba ni labari ba
iya. Ashe duk sulallan da yake tura mana da ni da ke ba abin da muke yi. Na ce masa ke
Kamar ya ba abin da ba ni gaya min.
Gaya miki. Ai sawaye aka tsare ni. Ya sa ni a gaba ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba.
Subhanallahi.
Ai kaza kaza mun kasa komai, abin da aka tura mu ma ba mu je mun yi ba, kaza kaza ta na rasa mai mazance. Ya ce kina ina? Na ce ai kina can. Ya ce to lalle in je da keke ma.
Mai unguwa.
Na'am.
To me hakan yake nufi, mai unguwa?
Mutanen nan na birnin Dala ba su yi ba, ba su bari an yi ba, ba kuma za su yi ba. Kuma kina da sanin masaniyar cewa ba fasa shirya yi ba.
Ni kwa na san wannan, mai unguwa.
To ƙarshe dai in kai ki ya ce za a tashi dakaru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Randunan silallana.
Mai waje?
Ina jin ki yayi mai sauran baƙi.
To wani al'amari ne na zo miki da shi. Na san watakila baki sani ba.
Wani al'amari kenan fa?
Wannan yaron Yarima ya je ya Ƙofar nan ta baya mai dogon tarihi wadda ba a shiga ba a fita, ya buɗe ya tafi hira gurin Dije.
To me ya same shi kuma? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙofar ya je ya buɗe, shi waye nuna masa ƙofar, waye bashi umarni ya bashi izini ya je ya taɓa ma wannan ƙofar? Waye ga ya taɓa buɗe ƙofar ma ya fita ta gurin?
Ni ina zan sani.
To ke wa ma ce Dijen ne ma dai, wace Dije, me ya je yi wajen Dije?
Hira ya je, wai san tafa yake yi.
Ba dai yarinyar nan yar gida, ba dai yarinyar nan kanwasu inda lahi ba.
Ita fa.
Wannan inda lahi, wannan inda lahi, mu dai ya zame mana tashin hankali a gidan nan. Duk wani tashin hankali da wani ba daidai ba, inda lahi shi yake shuka shi a gidan nan. Yanzu ƙofa mai dogon tarihi irin wannan, shekara da shekaru ba wanda ya taɓa buɗe ta, ba a zuwa gurin ita, shi yanzu ina dogaran wajen har ya iya wucewa ta wajen ƙofar nan ya je ya buɗe ta. Ita wai ina ma mera ne, tana ina aka wuce ta? Sannan su kuma dogarai masu tsaron ƙofar su duk suna ina aka je aka yi wannan aiki?
To ai in gaya miki, ai ita ce ta buɗe masa.
La
Ba da ban ita ta buɗe masa ba, ai bai sani ba.
Sallallahu, wai ita mera me yake damunta ne? Kullum ane mata faɗa akan abubuwa tana daɗa lalata abubuwa. Yanzu ita da kanta ta kai shi ya je ya taɓa wannan ƙofar har aka buɗe masa ya fita ta wannan ƙofar.
To kin ji dai yanda abu ya faru. Nan da mahaifiyarsa Sailuba nake gaya mata. Sai ca ta yi mun. Wai ai bai ma san ƙofar ba. Na ce bai sani ba har ya je ya buɗe ya fita.
To wannan laifi dai duk na Mera ne. Ita Mera tana ina, sannan kuma su dogaran wajen ina suka je har suka bari Yarima ya buɗe ƙofar nan ya fita ta gurin nan?
To
Kin ga wannan yaron inda lahi ni a raba su da Yariman nan fa.
Shi ya fi sauƙi.
A raba su da Yariman nan fa. To yanzu shi wa ya bashi umarni ma har ya kawo masa kanwarsa Dije su je su taɗi shi da ita?
To wa ya sani shi Yariman, wa ya san ma ko juyan mai da ƙwaƙwalwa aka yi. Wata Dije zai ce yana muradi ya aura.
Ke kin ga ma tsaya mu tsaya da maganan nan.
To.
Kin san abin da su ciro mu suka zo suka yi min a gidan nan?
Me suka yi miki su ciro ma?
To ai caye ma shine ajalin Yariman ƙarshen ƙarewa.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya masa?
Shi ya dage akan cewa kin san wata murmura wai caye wai Yariman ma ana tantama ana tantama ba Yariman bane, ya zo ya bullo da wani babban al'amari, ni tsoron ma faɗa nake aji daga baki na lam.
Ai wannan maganar dama ni ma tantama nake yi tintini. Tantama nake yi yaron na ai ba jinin sarautar gidan nan bane ba. Haka na faɗa uwarsa. Har ma rashin kunya ta yi min.
To ke kin san inda duk ma wannan ce, kin san kuma wani tashin hankalin da suka turo akan Yariman ne su ciro ma.
A'a.
Al'amarin dai mai girma ne.
To wannan magana dai mu ja bakin mu mai shiru. Idan ba haka ba, ta mu ce za ta yi zafi.
Eh, ni ma ba za ki ji daga Ba za ki ji daga bakina ba.
Amma ni tintini na riga na gama gane yaron nan ba jinin gidan nan bane ba, saboda abubuwan da yake aikatawa.
Ɗan gidan ne dai. Ni dai gani nake kamar uwarsa ce take ɗaure masa gindi.
A'a, wannan magana fa ba haka take ba, ban yadda ba.
Yariman nan dai, wannan al'amari Allah ne kaɗai ya san sirrin da yake ɓoya a cikinsa.
Ce muka yi a buɗe a ga hatimin nan nasa a tabbatar shi ne, amma aka ƙi abu magana ta.
Ke dai kin san ita ba ta son wannan al'amarin.
A tona maganan ma faɗa take yi.
To ai da tun farko an yi hakan da duk an daina tantama, an daina shakku, a gane cewar shi ɗin ne ko ba shi ba ne ba.
Ke dai ki bar maganan nan.
Dan ni wannan ɗabi'u da halayya da yake yi kwata-kwata ba ta yi gama da 'yan jinin sarauta ta gidan nan ba, sabida mahaifinsa ba haka yi ba. Ni na rasa wannan jaraba.
Yanzu dai ni abin da nake son in tambaye ki, ya ake ciki da maganar ƙofa? An san cewa ya buɗe ƙofar ya fita ta ƙofar?
To, ba a sani ba, na zo ina magana gida duk ya ɗau ɗumi, ana ta magana ana zance.
Au, duk ko ina ma an riga an sani, na zata ai ni kika fara zuwa da magana tun kan abin ya lalace.
Na gaya miki, na gaya miki nan Sailuba mahaifiyarsa. Muka zauna muka tattauna da ita.
Kika ce ta ce miki al'amarin ba haka ba ne ba.
Sai ta yi ba ta sani.
Kin ga fa uwarsa fa ita take ɗaure masa gindi a gidan nan.
Ita ce mana, ita ta sangarta shi.
Ita ta lalata yaron nan fa uwarsa duk ita take ɗaure masa. To akwai matakin da za a ɗauka akan wannan al'amari.
To gane min hanya, gane min hanya.
Ba za a ringa zuba ido ana ganin al'amura suna lallacewa irin haka ba.
To wannan dai magana tana nan, ni ban san ya za a yi ba yanzu. Ko su ciro ma za mu sanarwa da wannan zance.
Wa yake miki maganar wa'annan? In gaya musu su yi me? Ai daɗa lalata al'amarin za su daɗa yi, su daɗa tayarwa da kowa da kowa a hankali a cikin gidan nan. Kar ki sake ki sako su a cikin al'amari. Kin ga dambarwar da tashin hankalin da aka yi da shi da suka zo gidan nan? Shi da ɗan maje? Yaron ma da ba yanzu nake gaya miki ba ya ci ne ajalinsa?
To yanzu wa kike gani za mu sanarwa da magana nan domin aiwa tufkar hanci? Dan idan ba a daƙile ba, abu wani abin zai je kuma yi, kuma mu zai saka a masifa.
To, ki gaya wa Umma uwa Sora ai ta riga ta san al'amarin nan.
To shi kenan, in so ake mu zuba ido, sai mu zuba, mu ga me zai faru.
Zancen Samudawa da Adawa duk suna cikin Kur'ani.
Na'am. Gaske.
Kuma taguwan nan ma ta Annabi Salihu an bayyana ta cikin Alkur'ani.
Allahu akbar.
A cikin Alkur'ani da ƙissan nan ta Adamu an faɗe ta.
Na'am. Na'am.
Hawwa'u har 'ya'yansu an yi bayani.
Allahu akbar.
A ciki da zancen Asiya har da Maryamu har zuwa Isa cikin zamaninsa.
Na'am. Allahu akbar.
Zancen rana da dare da taurari da aljanu har da wuta an bayyana su a cikin Alkur'ani.
Na'am. Allahu akbar.
Lamarudu babban kafiri da wuta tasa da ya haddasa ga Halilu an yi bayani.
Gaske.
An yi batun hana shan giya da caca har da luwaɗi ayyukan shaiɗani.
Allah. Lalle Qur'ani babban kundi.
Babban kundi ne.
Haka ne, haka ne.
An nuna duk wani mai gadarar dukiya har ƙarshe zuwa kan ƙaruna.
Allahu akbar kabira.
An yi batun Firdausi har da ni'imarta duka. Sannan hisabi har awon mizani. An yi batun su Uzairu har da jakinsa.
Allahu akbar.
An yi batun ƙissa ta Annabi Yusufa da batun Zulaiha. An yi batun gado da shayarwa da sha'anin sadaki a cikin Alkur'ani.
Gaskiya Allahu akbar.
An yi batun sallah da zakka har da hajji da azumi da shahada.
Allahu akbar.
An yi batun sanho da kifin Yusha'u. An yi batun Yunusa har kifinsa har sujjadarsa ga Rabbana Rahmani.
Allahu akbar.
An yi batun Maryama har Azra'ilu. An yi batun gona zuwa har ƙoramai. Zancen ma'auni duk na cikin Alkur'ani.
Qur'ani babban kundi.
An yi batun giwa zuwansu ƙasar Maka har da batun hallaka su an yi bayani.
Allahu akbar. Eh.
Allahu akbar.
An yi batun Yaƙuba mai tafiyar dare duka na cikin Alkur'ani. An nuna yadda ake zama bisa lafiya, tsari na sosai duk na cikin Alkur'ani.
Na'am.
Da yawan abubuwa da ba su ƙidayuwa duk an faɗe su suna cikin Kur'ani.
Na'am. Allahu akbar.
Komai ka nema akwai shi yana ciki. Jama'a ku zama masu yin nazari ku samu bayani.
Allahu akbar.
Akbar kabira.
Gwani Usaini, ka ji wannan batu na mai girma Ciroma.
Ai wanzan wannan zancen babu tantama. Ciroma ya kai ƙololuwa.
La ilaha illallah.
An samu Alƙur'ani.
Allah ya taimake ka. A ina aka samu wannan abubuwa?
Wazan an manta tsangayoyin da muka yi magana ne?
Allah ya taimake ka. Ai wannan abubuwan gaskiya ne duk wannan.
Wanzami.
Allah ya taimake ka.
Barka dai.
Barka da wannan lokaci.
Muna lafiya.
Lafiya.
Shi fa wannan.
Eh, wannan ai Gwani Usaini kenan.
Eh?
Gwani Usaini. Ai taura uku yi taunawa.
Farar ciro man za a yi ne?
Allah ya taimake ka ni.
A to ka ɗiga gwani. Aka wuce gwani shi?
Gwani, ka ji abin da nake gaya maka ko?
A?
Ai
Ranka dai a ka lura fa.
Ah, ka san wanzami ne zo za a yi tafiya?
Eh.
A ka mana ɗan uwa ya zo ya ɗan wakilce shi kafin a dawo.
Eh.
A yi mana saisaya, ma ake magana ta gwani ne. To ka san mu dai da gwanin Alkur'ani yake.
Eh, ana karrama shi.
Muna nan gurin.
Gaskiya ne.
Ga musu mu'jizoji na Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Darajar Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Ha, shi ne wanzan ake tambaya wai Allah ya taimake ka ina ka samu wannan ilimin. To sai ku gaya mar. Amma ji tunda mun gaya mar.
Malam ɗan Killori.
Eh, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ana aljanna Firdausi.
Malam ɗan ruwan tsa.
Allah ya sa ana aljanna Firdausi.
Mai rumbun tilawa.
Allah ya haɗa mu a gidan aminci.
Buzun kwami.
Allah ya sa ana nan ana shan ruwan alkausara.
Hadarin tilawa.
Allah ya haɗa mu a gaban Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk ana nan.
Eh, ai duk muna haɗe.
Rake dai.
Raina musu ke.
Eh, suna raina ka. Kama ruwa zan yi.
To.
Sai in fito akwai maganganu.
To.
Ku gama.
A'a, aka faɗa.
Ya yi daidai.
A wannan maganar ni da shi ne.
Ni Allah ya taimake ka, wai maganar da ake faɗi a kai na haka ne. Za a yi magana sai a ce a kintsa baki.
A to kai din ne rariya ce kai ne ra.
Allah ya taimake ka.
Ranka dai sai na dawo.
To madalla dan maja dan kama sai a daɗin.
Eh, ka ba mu lafiya.
Sarki Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin, amin gwani. Amin gwani Usaini.
Lafiya.
Amin gwani Usaini. Amin gwani Usaini.
Allah ya taimaki sarki, ai sai a cika mana da addu'a.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara ma lafiya tunda an yi bara. Ai sai a cike mana da ita, a cika mana da addu'a.
To.
Eh.
Duk abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana dan Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya raba mu da yaya za mu yi.
Amin.
Allah ya ba mu yadda za mu yi.
Amin.
Allah ya raba mu da yaya za mu yi.
Amin.
Allah ya ba mu yadda za mu yi.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin. A dan yi min addu'a tafiyan nan da zan yi.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamu ala mursalin.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. To Allah da mu lafiya. Mun baka lafiya.
Madalla.
Jikan sarki na wasu, na sarki ikinana, hadarin sama sa gudu, zaki ake sa maza artu, ɗawi su gida da ado, amanar ruwan bandala, na galadi mandala.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.